Jama'a, assalamu alaikum. Wani bawan Allah ne ke neman shawara a gurin mu baki ɗaya. Dan Allah mu haɗa comment section, abu ne wanda ya shafi zamantakewa na aure. To dan Allah mu san yadda za a yi mu bashi shawara. So ya fara da cewa, "Salam Mizara, shawara a matsayin ki na mace, ko akwai wani abin da zan domin gyara tsakanina da ita? Don gaskiya a yanzu haka wallahi alfarman mahaifiyarta take ci da na yan uwanta, don suna matukan mutunta ni fiye da kima. Don da na jima da fara dukanta ko kuma in sake ta, ba don tsoron Allah da kuma nauyin kaina. Na yi ma kaina alkawarin babu wata macen da zan shiga wuta dalilinta, don na jima da fara bin matan banza, domin na kasa samun ƙwarin gwiwa da zan tunkari yan uwanta da magana don yanayin nauyin halayyanta." To fa, Allah ya samu dace, abin ya kai matuƙa. Sai ya ɗora da cewa ga halayyanta kamar haka: girman kai, raini, ba ta ganin girmana, ba ta iya magana ba. In za mu yi mu'amala aure sai dai mu yi yadda take so, ni ba ni da zaɓi. Ok, yani in za su yi mu'amalan aure shi ba shi da zaɓi, sai yanda take so za su yi. Subhanallah. In na ga tana min ladabi, to tabbas tana da wani buƙata na kuɗi, za ta roƙe ni. Ke ko kin shiga uku. A ce har namiji ya gane cewa in kina ladabi wani abu kike buƙata, ko kuɗi kike so, ko kuma wani abu kike so ya yi miki. Kenan kina wannan abun, daga nan ma akwai son kai a cikin wannan lamari. Sai ya ce yawan haɗa fuska, babu abin da na yi mata, kuma ko sau dubu zan tambaye me ke damunta, ba ta bani amsa. Subhanallah, subhanallah. Ke ko matsalolin da yawa, matsalolin naki da yawa. Sai dora da cewa haka: na kasance mai yawan sha'awa, amma da na tunkare ta na ga ta haɗa fuska, shi kenan gaba ɗaya sai ta fita raina. Ke ko ya kike ji da fushin Allah da mala'ikunsa? Allah Ubangiji ya samu dace. Sai ce amma da sai ce na kasance mutum mai son romance, ita kuma ba ta so. Da na kusance ta kawai mun fara kar wasu ta fara kawo wasu dabi'u, babu wani wasa na tayar da sha'awa. To fa, kuma da zaran ta yi releasing, to zan ga za ta dinga matsa min nima na yi da wuri na yi releasing, ta gaji. Ina so ta dinga sucking na gabana, nima na yi sucking na gabanta na, ina jin daɗin, amma ta ƙi, ta hana, wai cuta zai shiga gabanta in na tsotsa gaban mace, ko kuma fingering nata, duk ba ta so. To wallahi lokuta da yawa ko kiss ba ta so na yi na tambaye ta ko na yi mata. Takan ji take ce min, nakan tambaye ta shin bakina wari yake ne, ta ce a'a. To na kasa gane wannan menene yake faruwa, kuma na kasa kai ƙara gidansu. So mai gida, abin da zan ce maka a cikin wannan al'amari shine, abu na farko, akwai son kai cikin lamarin nan. Wato ita damuwa in ba nata ba ne ba, bata damu da damuwanka ba. Abu na farko kenan, babu tausayi cikin soyayyanku, cikin mu'amalan aurenku babu tausayi a ciki. Da zarar mace tana maka wannan abubuwan, to a cikin biyu ne: izida ba ta son ka, tana dai zaune da kai ne bisa wani daruri nata, ko kuma son ya fita a cikin zuciyanta, ba ta son ka. Ko kuma abu na gaba shine reni ya riga da ya shiga tsakankaninku. So abu mafi a'ala shine, ni a shawara na zan iya tunanin cewa ka ƙara aure. Ƙarin aurenka shine zai iya determine ya natsuwanta zai kasance. Ƙarin aure shi kuma yana kawo guda biyu ne: ko ya sa mace ta natsu, ko kuma ya sa mace ta ƙara rikicewa. To amma ko ta ƙara rikicewa, tunda kai kana da inda hankalinka zai kwanta, zaka ji daɗi, da a tausaya maka, to da sauƙi, saboda laluranka na cewa kana da kai mai sha'awa ne. So abu na gaba kuma, ko kuma in kuma baka da halin ƙara aure, To shine ka dole sai ka cire kunya, ka je ka yi ma iyayenta bayanin halin da kuke ciki. Kana yi ka faɗa ne saboda a gyara, a mata faɗa, a gyara, a nuna, a nusar ta ta fahimci abin da ake so ta fahimta. So I think mai ɗaki shi sai da ɗakin shi ke yoyo. At stand gaskiya ni ban ga wani, duk wani abin da babu girmamawa, babu tausayi, babu soyayya, to ya fita daga cikin musulunci. Ta fita daga cikin musulunci. Abin da ya ce ta fita daga cikin musulunci shine babu shi son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana yin shi ne a yanda abin da manzo Allah ya faɗa ka yi. An ce da'atu fi ma amara ko wa tasdiqu fi ma asbara. So an ce ka yi da'a da kuma ka bi umarnin daga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaita ko ya koyar ko ya ce ayi. To gaba ɗaya a cikin abubuwan ta lissafi babu wanda manzo Allah ya ce a dinga ma miji. Ga fushin Allah da mala'ikunsa. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ta ba don tsoron Allah da kuma nauyin kaina, na yi ma kaina alƙawarin babu wata macen da zan shiga wuta dalilinta, dan na jima da fara bin matan banza domin na kasa samun ƙwarin gwiwa da zan tunkari yan uwanta da magana don yanayin nauyin halayyanta. To fa Allah ya samu dace, abin ya kai matuƙa. Sai ya ɗora da cewa ga halayyanta kamar haka: girman kai, raini, ba ta ganin girmana, ba ta iya magana ba. In za mu yi mu'amala aure sai dai mu yi yadda take so, ni ba ni da zaɓi. Ok, yani in za su yi mu'amalan aure shi ba shi da zaɓi, sai yanda take so za su yi. Subhanallah. In na ga tana min ladabi, to tabbas tana da wani buƙata na kuɗi, za ta roƙe ni. Ke ko kin shiga uku. A ce har namiji ya gane cewa in kina ladabi wani abu kike buƙata, ko kuɗi kike so, ko kuma wani abu kike so ya yi miki. Kenan kina wannan abun daga nan ma akwai son kai a cikin wannan lamari. Sai ya ce yawan haɗa fuska, babu abin da na yi mata, kuma ko sau dubu zan tambaye me ke damunta, ba ta bani amsa. Subhanallah, subhanallah. Ke ko matsalolin da yawa, matsalolin naki da yawa. Sai dora da cewa haka: na kasance mai yawan sha'awa, amma da na tunkare ta na ga ta haɗa fuska, shi kenan gaba ɗaya sai ta fita raina. Ke ko ya kike ji da fushin Allah da mala'ikunsa? Allah Ubangiji ya samu dace. Sai ce amma da sai ce na kasance mutum mai son romance, ita kuma ba ta so. Da na kusance ta kawai mun fara kar wasu ta fara kawo wasu dabi'u, babu wani wasa na tayar da sha'awa. To fa, kuma da zaran ta yi releasing, to zan ga za ta dinga matsa min nima na yi da wuri na yi releasing, ta gaji. Ina so ta dinga sucking na gabana, nima na yi sucking na gabanta na, ina jin daɗin, amma ta ƙi, ta hana, wai cuta zai shiga gabanta in na tsotsa gaban mace ko kuma fingering nata, duk ba ta so. To wallahi lokuta da yawa ko kiss ba ta so na yi na tambaye ta ko na yi mata. Takan ji take ce min, nakan tambaye ta shin bakina wari yake ne, ta ce a'a. To na kasa gane wannan menene yake faruwa, kuma na kasa kai ƙara gidansu. So mai gida, abin da zan ce maka a cikin wannan al'amari shine, abu na farko, akwai son kai cikin lamarin nan. Wato ita damuwa in ba nata ba ne ba, bata damu da damuwanka ba. Abu na farko kenan, babu tausayi cikin soyayyanku, cikin mu'amalan aurenku babu tausayi a ciki. Da zarar mace tana maka wannan abubuwan, to a cikin biyu ne: izida ba ta son ka, tana dai zaune da kai ne bisa wani daruri nata, ko kuma son ya fita a cikin zuciyanta, ba ta son ka. Ko kuma abu na gaba shine reni ya riga da ya shiga tsakankaninku. So abu mafi a'ala shine ni a shawara na zan iya tunanin cewa ka ƙara aure. Ƙarin aurenka shine zai iya determine ya natsuwanta zai kasance. Ƙarin aure shi kuma yana kawo guda biyu ne: ko ya sa mace ta natsu, ko kuma ya sa mace ta ƙara rikicewa. To.
Amma ko ta ƙara rikicewa, tunda kai kana da inda hankalinka zai kwanta, zaka ji daɗi da a tausaya maka, to da sauƙi. Saboda laluranka na cewa kana da kai mai sha'awa ne. So abu na gaba kuma, ko kuma in kuma baka da halin ƙara aure, to shine ka dole sai ka cire kunya, ka je ka yi ma iyayenta bayanin halin da kuke ciki. Kana yi, ka faɗa ne saboda a gyara, a mata faɗa, a gyara, a nuna, a nusar ta ta fahimci abin da ake so ta fahimta. So I think mai ɗaki shi sai da ɗakin shi ke yoyo. At stand, gaskiya ni ban ga wani, duk wani abin da babu girmamawa, babu tausayi, babu soyayya, to ya fita daga cikin musulunci. Ta fita daga cikin musulunci. Abin da ya ce ta fita daga cikin musulunci shine babu shi son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana yin shi ne a yanda abin da manzo Allah ya faɗa ka yi. An ce da'atu fi ma amara ko wa tasdiqu fi ma asbara. So an ce ka yi da'a da kuma ka bi umarnin daga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaita ko ya koyar ko ya ce ayi. To gaba ɗaya a cikin abubuwan ta lissafi babu wanda manzo Allah ya ce a dinga mamiji. Ga fushin Allah da mala'ikunsa. To Allah Ubangiji ya sa mu dace.